Yana da kyau mu ɗan ji kaɗan daga cikin wato tarihin wato shi Dr. Muhammad Abdu I Abdu, wanda na ce muku ƙwararre ne, wato babban likita na da mai kula da lafiyar dabbobi. Saboda yana da kyau duk wanda zai magana ka san waye shi, kuma domin ka fi yabawa ko kuma ka fi fahimtar abin da zai maka magana a kai. Wanda shi dai wato kamar yadda kuke gani daga fuskarsa, dattijo ne, tunda an haife shi a shekarar 1954. Daidai ne ko?
Haka ne, Hajiya.
Dattijo ya fi kukan aski. Kuma ya yi makarantarsa ta firamare kamar yadda aka saba in wato an sami ɗalibi an fara karatu, akan fara daga matakin firamare. Ya zo ya tafi kwalejin Rumfa, ya je shahararriyar jami'an nan ta ABU Zaria, ba sai na faɗi shekarun ba. Ya zo ya yi aikin bautar ƙasa, kuma sannan ya zo ya yi aiki a fannoni daban-daban da suka hada da ma'aikatar gona ta jihar Kano, tunda ana maganar harkar dabbobi, kun san damar noma da kiwo tare suke tafiya. Ya zo ya yi aiki a wato Kano State Institute for Higher Education, ya yi aiki a Bagauda Science a University of Science and Technology, ya yi aiki a Kano State Polytechnic, ya yi aiki a wato a makarantar nan ta Audu Bako, ko Audu Bako, makarantar Audu Bako da take koyar da harkokin noma da kiwo, ake samun wato ɗalibai na gari. Sannan kuma ya yi, bayan aikin koyarwa, ya yi mataimakin wato principal a wannan makaranta ta Audu Bako College of Agriculture, da kuma vice principal, ya zo principal, ya zo kuma ya yi provost a wata Bagauda Science wato and Technical School, ya yi deputy rector a Kano State Polytechnic, ya yi rector, ya yi director planning a KUT, ya yi deputy vice chancellor. Yanzu haka kuma maganar da nake muku, wato ya yi ritaya, yana zaune amma ba kawai ba. Sunan ritaya dai saboda ka'ida ce ta cewar in ka cika waɗansu shekaru kamar 35 a aikin gwamnati, kamar duk yadda muka yi, to kuma sai ka ɗan dakata, ko shekarun haihuwa ko kuma shekarun tsawon shekarun yin aikin. Amma duk da haka, wato ya ce shi he is not tired, in ji Bature, retired but not tired. Har yanzu yana ba da gagarumar gudunmawa, wanda kamar yadda na fara gabatar muku a wannan shiri, yanzu ma daga wani aikin yake a waccan jami'a da ya yi wata, wato ya yi mataimakin shugaba na jami'ar, ya zo kuma ya halarci wannan fili namu. Muna maka lale marhaban, kuma muna godiya da ansa gayyata.
Na gode. Kurin da ɗan ƙarin bayani, Hajiya, shine I ɗin da kike ta faɗa Ibrahim ake nufi.
To, masha
Ba a rubuta miki an baki ba.
Saboda I can stand for Ismail, can stand for Isa.
Amma ita wannan I ɗin Ibrahim ce.
To, alhamdulillah.
Na yi murna nima da na samu wannan kira. Alhamdulillah, kuma ina fata an ba da gudunmawa daidai gwargwado.
Haka ne, insha Allahu. To, kamar yadda na gaya muku, ƙwararre ne, babban likita a kan harkar da ta shafi lafiyar dabbobi. To, yau akan batun da za mu yi magana a kai kenan, shine maudu'in da muka ɗauka a wannan fili namu mai tarin albarka na Ina Muka Dosa. Saboda haka ina ganin kamar tambaya ta farko ma da ya kamata mu fara yi masa shine akan mahimmancin wato kiwo. Akan ce noma da kiwo, to amma yau tunda mun yi abubuwa da dama da yawa a ɓangaren noma, yau kiwo muka ɗauka za mu yi. Kuma a arewacin ƙasar nan gaskiya tun lokacin da aka samu murar tsuntsaye, za mu iya cewa kiwon dabbobi kamar ya ɗan samu naƙasu, ya ɗan samu koma baya kaɗan. Saboda haka shine muke ganin ya kamata wato shi a matsayinsa na ƙwararre na likita ya mana cikakken bayani dangane da muhimmancin wannan kiwo a wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya, kamar yadda 'yan kudu suke tunƙaho, suke alfahari da man fetur, man fetur, man fetur. To mu kuma mu ba da muhimmancin mu akan noma da kiwo, amma kiwon za mu ɗauka yanzu. Shine tambaya ta ta farko.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A noma da kiwo dai ka ce za ka ba da tarihi a kan sama kamar za ka ɓata lokaci ne, saboda tun lokacin da ɗan adam ya san shi wane ne, tun ana gatherers, ana cewa hunters, shekaru aru aru ana tsinta itatuwa ana ci, ba hanyar ma wani ajiye abinci ko wani abu, kuma ake farautar dabbobi ana amfani da su. Hatta kai mu lokaci ya zo yanzu, a'a, ba ma ka ɗauki dabbobin kai amfani da su ba ne. Ta yaya za ka ɗauki dabbobin da suka dace? Ta yaya za ka iya ajiye wa'annan dabbobi? Ta yaya za ka sarrafa wa'annan dabbobi don yi maka amfani a jiki? Domin shi abin gina jikin ɗan adam ana ce masa protein. Shi protein ɗin nan, kai ɗan adam da kake cin abinci, Za ka same shi ta hanyar dabbobi, za ka same shi ta hanyar tsirrai. Akwai waɗanda kuma su ta dabbobin ma kawai ake samu. Bayan wannan, dabbobin nan da muke alaƙa da su, don mu da su haka muke zaune tare, akwai dabbobi da muke kiransu farm animals, waɗanda yake kamar a maudu'in nan da aka ɗauko, ina ganin wato mai da hankali a kansu ne su waɗannan farm animals. Saboda haka ba za mu yi magana akan irin su zaki ko giwa ko wani abu ba, amma za mu mai da hankali akan
Wato dabbobin Gida.
gida.
Dabbobin gida su ne farm animals. Dabbobin gidan nan sun haɗa da shanu da tumaki da awaki, wanda muka fi sani kenan kai tsaye, muke ganin su yau da kullum. Amma dabbobin nan akwai waɗansu, akwai masu ajiye zomaye, akwai masu ajiye dodon koɗi ma ana gonarsu, kai akwai masu noman kwaɗi ma, domin abin da ake buƙata shine wanne benefit ko wace riba za a samu game da ajiyar wa'annan dabbobi. Saboda haka hajiya, wato idan ka ɗauki dabbobin nan, kai in kana zaune da su, kai ka san bukatunka na ɗan adam. In kuma za ka zauna da su lafiya, su ma sai ka san bukatunsu na dabbobi don su zauna lafiya. Sannan kuma yadda muke da cututtuka mu kanmu, su ma haka dabbobi suke da cututtuka. Saboda haka in za ka faɗa abu a nutshell, da kamar da Hausa ce, wato a taƙaice kenan ko?
Taƙaicen taƙaitawa.
Wato a taƙaice ɗin nan, dama dabbobin nan haka muka taso tare da su, haka muka gansu. An daɗe ana kiwata su, dama ana zama da su. Kai yanzu har ta kama ma kifi ma dabba ne, saboda haka shi ma nomansa ake. Kuma kaji, kamar yadda kowa ya sani, su ma dabbobi ne, su ma nomansa ake. So a dabbobin nan da muke ajiyewa, lalle ne mu lura da welfare ɗinsu, welfare, abinci, abin sha, kuma mu yi abin da zai mu yi yadda za mu kare su daga cututtuka irin na dabbobi.
Kulawa ta musamman Suke buƙata.
Yawwa. Sannan duk bayan wannan, hajiya, kuma dabbobin da muke zama da su fa akwai wasu cututtuka da muke ɗauka daga gare su, wanda ni kamar yadda nake a veterinarian, emphasis ina wajen lafiyar nan ya fi dangana da wannan. Dan yanzu a duniya har magana ake na One Health. Ba za ka zo kai ta yau kanka magani ka bar dabbobin ka ba su da lafiya ba, ka san ma cewa da cutar ma daga gurin su take ba. Wanda sai ka raba su da wannan cuta, kai ma ka samu hanyar rabuwa da ita.
Haka ne, tunda ko a naman su ma za a ci, balle a iskar da take kewaye da mu, tunda yanzu ɗabi'u mu a arewacin ƙasar nan shine cewar ga ɗakin kwananka, ga ɗakin da kake kiwon dabbobi.
To.
Ƙwarai da gaske.
Kin kawo wannan, hajiya, muhimmin magana ce anan.
Sosai.
Na biyu kuma, ko a abattoirs ɗinmu, wato mayanka, inda ake yanka dabbobin nan ake gyara su, daga nan gurin ake fara dubawa tukuna na cewa naman ma yana da kyan da za a ci, ya dace a ci ko bai dace a ci ba.
Mayanka. Haka ne.
Wannan kuma duk yadda na sama da irin rashin lafiyar da dabbar ta zo da shi. Wani ma kana ganin wannan cutar, ai kar maka ce za ka yi wani aiki akan dabba, tafi kawai ka je ka binne ta ko ka kona, ba don komai ba, don a kare Al'umma daga wannan cuta da ta taho da ita.
al'umma.
Saboda haka hajiya, wato in ce zan dubi wannan tambayar taki, ai sai dai a karkasa, a ɗauki wani ɗan gefe a yi, inda hali wani lokaci a ɗauki wani gefe a yi.
Gefe a yi. To yanzu ba na katse ka anan ba, bari za mu ci gaba, saboda musamman ma da kake cewa wata dabba ma za aka duba lafiyar ta, bai kamata ma a ci za a yanka ta a ci ba. Shine watakila za ka ga mutum in ya samu waɗansu 'yan laruru sakamakon cin nama, za ka ji an ce da akwai wani naman da duk wutar da za ka saka masa wai baya da huwa, ƙwayar da cutar da take jikinsa ba ta mutuwa. Duk za mu zo kan wannan a matsayinka na ƙwararre a wannan fanni. To amma yana da kyau mu ji, bari in ji daga Malam Abdulkarim Muhammad, saboda ka san shi akwai ƙwarewa a wajen fitar da ƙididdiga da lissafi na kowane irin abubuwa. Shi ne nake son kai mana, wato ka ba mu ƙididdiga ko bayanai na lissafi na yawan dabbobin da muke kiwo a waɗannan ɓangare namu, kamar adadin shanu, tumakai, akuyoyi. Waɗannan dai su ne wanda aka fi danganta su, duk da dai can baya ya kirawo waɗansu sunaye, amma akan waɗannan dai nake son mu yi bayani akan.
To da farko dai hajiya, wato kafin mu kai ga wannan ƙididdigan, abin da muke son mu duba a shirin Shine abubuwan da likita Muhammad Ibrahim Abdu ya magana.
Bujiro da su.
Mu duba shin wai ina muka dosa ne a arewa a wannan tafarki da muke tattauna a kai. Saboda haka wannan alƙaluma da zan bayar, ya kamata mu san cewa a ƙasa baki ɗaya, in an duba adadi da ake da shi na irin waɗannan dabbobi.
Haka ne.
Bari mu fara da shanu. An nuna mana cewa, alƙaluma sun nuna mana cewa akwai 20,600,000 na shanu a Najeriya. To amma a arewacin Najeriya, Northwest Zone kawai, mun ɗauki wajen kashi 52.42 na dabbobin nan da ake da su, wato miliyan 20.
Haka ne. A kudancin arewa kenan.
A nan da tsakanin jihohin nan guda bakwai da muke da su: Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma.
To sannan idan muka duba su kuma tumaki, a ƙasar baki ɗaya ana da 47,900,000. To nan ɓangaren namu na arewa maso yamma muna da kaso 58.76 bisa ɗari na waɗannan dabbobi. Sannan idan muka duba awaki, a ƙasa baki ɗaya ana da wajen miliyan 84. To amma wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya muna da kaso 34.95 na wayannan abun nan. To idan muka duba irin wannan wato yawa da muke da su na wayannan dabbobin, ya kamata mu fahimci irin abubuwan da likita yake mana magana, mu san cewa ba ƙaramar takun rawa ya kamata mu yi idan ana maganan kiwo a Najeriya ba.
Haka ne.
Saboda Allah ya mallaka mana wannan dabbobi da suke tare da mu.
Haka ne.
Kuma duk abubuwan da yake maganan cewa a yi la'akari da shi, abin da zai shafi lafiyanka, ba dole ka tabbatar da cewa ka kula da shi ba.
Kula da shi. Sosai.
To mun san cewa wannan nauyin ya rataya a wuyanmu, shine magana.
To alhamdulillah, shi yasa ai daman na ce kai akwai kyakkyawan nasibi wajen fito da alƙaluma. Shi yasa ne maka wannan tambayar, domin wato masu kallo za su so su san irin wato albarkar da Allah ya yi mana a harkar noma da kiwo. To bari mu koma, tun da mun ji ƙididdiga na yawan dabbobin da muke da su, kuma a hakikanin gaskiya suna buƙatar kulawa ta musamman. Saboda haka a matsayinka na ƙwararren likita akan wannan fanni, shine nake son mu ji shin menene dabarun da ya kamata a ce masu kiwon waɗannan dabbobi sun bi wajen ganin an samu lafiyayyu ƙosassun dabbobi da ba za su yaɗa cututtuka ko kawo illa ga masu mu'amala da su ba.
To alhamdulillah, Hajiya, kin taɓa min inda yake min ƙaiƙayi.
Masha Allah.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan ko a jami'a ɗin inda nake yanzu, abin da nake koyarwa shine harkar livestock diseases, wato cututtuka na dabbobi. Without prejudice, ba na ware wani cewa ga wanda mutum zai iya ɗauka, ga wanda ba zai iya ɗauka ba.
Ɗauka ba, haka.
A'a, primarily menene cututtukan da suke damun su, suke sawa ko kuma suka tsaida mu a wani level kamar yadda ya wannan statistics ba mu ƙara yawan su ba. Filin ne ba mu da shi, a dabarun yin kiwon ne ba mu da su. Duk waɗannan abubuwan bincikawa ne. Wanda a yanzu zancen da nake, sai da na sa yara su yi research akan idan an yanka dabba a mahauta, za a iya buɗe maka kayan cikin ka gani, tunda za a fidda duk abin da yake ciki.
Ke ciki.
Mu ga menene ma muke samu a cikin wa'annan dabbobi da yake sa su wani lokaci kurin ga sun rame. Suna cin abincin ba ba sa ci ba, cikin yayi kurcici, amma duk sauran jiki ya zagwai. Ko ba haka ba? Sannan da ne zancen cututtuka, Hajiya, akwai wanda saboda zama guri ɗaya dabba za ta iya ɗauka. Akwai wanda kuma wani abu ne zai ɗauko ya zo ya saka mata. Muna yara mun sani a ya sunan hanyar nan, Independence Way ko mai zuwa Dakata ɗin nan. Akwai wani guri da ake cewa NITER, National Institute for Trypanosomiasis Research.
Da suke da wani katon fili a guri a nan wajen. To my surprise, kwanakin baya da na wuce ko watannin baya, sai na ga an mai da shi kamar personal property.
Ciwon tundurmi ɗin nan kenan.
Ciwon a tundurmi ba shi ne ke kumbura kafa ba?
Eh.
To dabbobi suna ciwon tundurmi?
A na trypanosomiasis ke son ma'anar shi da Hausa.
A'a, to da Hausa to suna cewa na Ghana dai su Fulani. Or something like that, kamar wannan ne. Amma ciwo ne yadda ka san malaria haka yake, jini yake bi yake kawo wannan matsala. Amma shi wannan ciwo, dan zama guri ɗaya da mai ciwon ba za ka ɗauka ba, sai kudan tsando ya zo. Mun san kudan tsando. Kudan tsando da yake a Najeriya a da, particularly Middle Belt ɗin nan, cike yake da wannan. To shine aka yi wa National Institute for Trypanosomiasis Research, ana bi ana kashe su a cikin dazuzzuka. Duk inda aka yi feshi an san wannan guri ya zama free. To saboda haka kaga bayan cutar da zaka ɗauka don kusanci, akwai wanda wani abu ne zai ɗauko ya kawo maka. Akwai wani abu, ruwa ne zaka sha da cuta a ciki ka sha. An yi rinderpest wasu shekaru can baya, dabbobi suka yi ta mutuwa. Kuma a daji ya ta kashe ɓauna, su ne buffaloes ko, ya ta kashe su. To kaga wannan cutar daban take da wanda kuda zai je ɗauko a cikin, kamar da sauro yake mana da malaria, to haka yake da trypanosomiasis.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai wanda kuma zama guri ɗaya ne, ko gunda ake cin abinci, ko gunda ake shan ruwa, yawwa, ko ta kashin su ma dabbobin. Duk akwai hanyoyi kuma da za a bi domin a san wanne ne a cikinsu. Mu da muke koyar da yara kullum, ƙoƙarin da muke shine kafin su ce sun bar makarantar nan, an samu ɗan hanyoyin da za a iya sanin waɗansu a cikinsu. So muddin babu cikakkiyar lafiya, so abin da kake nema na bunƙasa kiwo ko wani abu ba fa zai yiwu ba. Saboda haka ginawa kake, su waɗannan larura tana shanye su. Yawa, to matsala ɗaya kenan da muke da ita a nan gurin. Na biyu, ba mu tsaya mun tsara mun bi wani hanya da za a ce yanda Allah ya ba mu yawan dabbobin nan, yaya za mu tafiyar da su ba tare da ni maƙocinka na ɓata maka ba, kamar yadda ake da farmers herders ɗin nan, ko ba haka ba? To tarihi da muke da shi Yawwa, da can akwai waɗansu gurare da ake cewa burtali.
Wato manoma da makiyaya.
Wurin nan makiyaya ne suke amfani da shi, amma yanzu ko dan saboda yawan jama'a ne, ya zama noma duk nema yake cinye waɗannan gurare.
Noma suna
Kuma ga waɗansu dazuzzuka can ba a yi amfani da su.
Da su ba.
Kun ji biyu kenan ko uku ma zan ce kai. Cututtukan nasu da wannan burtalai da aka cinye, sai idan babu burtalin ma kuma abincin da ake basu a inda suke din ba wanda zai bunƙasa su ne da su girma haka ba. Uku kenan ko? Na uku, in kana so ka basu wanda zai bunƙasa sun hakan, shi kuma kuɗinsa ba za ka iya afford, local farmer ba zai iya affording ba.
Ba zai iya samar da ko ba shi da wadatattun kuɗaɗen da zai iya.
Yawwa, to wannan ɗaya Ba zai iya ba, ba yi da su, ko ba haka ba? So su waɗannan abubuwan guda huɗu a taƙaice su suka tare mana hanya da su dabbobin da muke da su ba su ninka abin da ka ba da ƙididdigar su ba a nan gurin.
Haka ne.
Wanda ke idan kai maganin waɗannan abubuwa guda huɗu, to insha Allahu kuwa dabbobin za ka ga sun ƙara bunƙasa.
To ma iya cewa kenan da akwai waɗansu ɗabi'u da suke kawo mana sauyi a wajen tafiyar da harkar kiwon dabbobi?
Akwai ɗabi'u. Akwai su.
To ai za mu so mu ji su.
Yawwa, kuma yanzu wani ɗaya ma da zai baka mamaki a cikin garin Kano ɗin nan, ba mamaki a je a yanka dabba, inda kowa zai buɗe wacce take yar gari shi, ba za ka rasa leda ba.
A cikinta.
Dabban nan ta ci leda. Har ma
Taɓa samu a wani rago da muka yanka za mu yi layya.
To.
Sosai leda.
Sai a samu leda a ciki.
Ina ga kamar ko bai daɗe ma da cinta ba dan bata narke ba.
Ai ba ta narkewa. Ai ba ta narkewa. Ai matsalar ta kenan.
Wanda aka ce ciki yana da zafi.
Ai ba ta narkewa, hajiya. Ai shine matsalar. Sai ta ci kwikwiyo ta ma toshe wata hanyar. Kaga ciki yayi kurci, ci abincin taruwa yake, baya zuwa gunda zai amfani dabbar.
Kamata ya
To me ya illa samun ta a cikin dabba?
Gashi kuwa duk abin da ta ci in a cikin tumbin yake, ya toshe hanyar tumbi da abinci zai wuce ya tafi zuwa hanji. Kaga ai ba digestion.
A to ai wannan in tana da rai ne. An riga an yanka sai aka samu leda a ciki.
An ka samu leda
Akwai wata illa ga ɗan adam in an sa?
In ya ci.
In ka samu leda kuɗin cirewa za ka yi kayar.
Ok, ba shi da
Yawwa, ai to wannan ne magana. In ka samu leda, cirewa za ka yi kayar.
Kurin abin jin shine ledar nan lokacin da ya ci mai ta kunsa
Shine.
kuma me ya kai ta mata ci ledar idan babu wani abu a jikinta?
Inda daga bola ne.
In dan leda ce kawai sabuwa kai haka, dabba ba ta ci ba. Amma kila ka kunshe markaɗe, ka kunshe dan wani haɗe-haɗen mai da yaji, wanda komai ma ci zuba ake a leda. Har abinci zaka siya ma a baka tuwon ko waina, sai a zubo mayar a leda a baka.
Haka ne.
Kuma leda nan ya da ita ake anyhow. So kamar yadda ta magana, what type of behaviors suka ja waɗannan abubuwa?
Wane irin ɗabi'u?
Ɗabi'u, ko ba haka ba ne?
Eh.
Kurin wato ba mu da neatness, ba mu da hygiene, komai sai ka yar a ko'ina.
Wato rashin tsafta.
Rashin tsafta. Ai ta tsafta ko a addinin ka ma ai tana da tasiri, balantana a noman rayuwa naka.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ta hanyar wannan dabbobin kuma abin da ya kawo dabba ta ci wannan, bata ƙoshi ba ko bata ci abin da ya kamata ta ci ba, sai ta nemi abu, duk abin da ta samu sai ta ci.
Ta sa a
Kuma kaga akuya ɗin nan, in rani ya rani fa ba abin da ba ta ci akuya. Wata dabba sai ta wuce, amma in akuya ce, rani ta rani, irin itacen da kaga wata ba ta ci, akuya ci za ta.
Ta rasa abin da za ta ci. Za ta zo ta ci.
Ba na manta.
Ko da ganyen rogo ne, dan an ce in sun ci ganyen rogo take suke mutuwa saboda high concentration na acid da yake jikinsa.
Ai, Yawa, sai dai in ranin bai rani ba, amma za su taɓa. Kuma ni wannan labarin naki na ganyen rogo, to na bincika dai in gani, dan ban sani ba sosai.
Haka nakan ji masu makiyayan suna faɗa.
To.
To bari mu duba mu gani, tunda yanzu za mu iya cewa kusan an samu sauyin yanayi, a musamman ma a wannan nahiya tamu ta arewacin ƙasar nan, wanda muna ganin yana daga cikin abubuwan da suke kawo koma baya a harkar mu ta noma da kiwo. Duk da dai yanzu a irin sana'o'in hannu da ake koya wa matasa da mata, da akwai abin da ake cewa animal fattening, da yadda za a kiwata su su zamana cewa da wato sun zamana nagartattu masu tsoka da nama da isasshen mai a jikinsu, wanda in aka saya aka ganta a idan ma an ka ganta ka san dabba ce. Tunda in an zo sayan ragon layya, lokacin layya, zaka ji ana cewa wai rago ya kai miliyan kaza, abin da da kuɗinsa bai taka kara ya karya ba. To menene yake kawo wannan sauyi ne na yanayi na irin waɗannan abubuwa haka?
To, in husbandry, kamar animal husbandry, wato yadda ake tafiyar da tsarin, me zan ce ne?
Kiwo.
Baye kenan?
A kiwo.
Baye ko na kiwo.
In ka ce fattening, wato ka cire dabba daga yadda take kake da ita komai da komai, ka killace ta na wani ɗan lokaci, ka kawo wani irin abinci na daban ka bata domin ta ƙara Haɓaka.
haɓaka.
Shine fattening. Wata 3 ne, wata 6 ne, wata 2 ne, da ya danganta. Yin wannan, kaga ka canja rayuwar dabbar.
Gaba ɗaya.
A ka canza ta, saboda in mai kiwo ce tana yawo, ta tsaya guri ɗaya, kaga ba ta yi ta ciwo maka leda ba, ba za ta ci takarda da ɗan tattasai a jikinta ko ɗan wani abu ba da sauransu. Kuma ka kawo abinci da yake an taɓa gwadawa, an ga cewa ga irin abin da yake yi don ya inganta rayuwar wannan dabba ta tara kitse komai. To kuma shi wannan an yi shi ne saboda profit kake nema.
Ana neman riba gwaggwaɓa.
Yawwa. To amma an ka dubi waɗansu rayuwar mutanenmu kuma, ai su ba wata riba rayuwa suke nema ba, a'a, livelihood ɗin kenan. Livelihood in the sense that za ka ga makiyaya sun koro shanu mai bi guda 80 ko fiye da haka.
Ko fiye ma da haka.
Amma an ka duba shanun fa ba nasu ba ne, ba nasu ba ne hajiya, kiwo aka ba su. Akwai masu wannan sana'ar. Sai mutum yana cikin birninsa sai ya je ya shi shanu guda biyu, sai ya samu wani bafulatani a wani guri can, sai ya je ya kai masa su.
Kai masa a kiwata masa.
Eh, A kiwata masa.
Saboda su expert ne, gwanaye ne wajen harkar
A shi gun da yake ma ai ba inda zai aje dabbar. Aje a cikin birnin nan, cikin birnin Kano, ina za ka je ka aje dabba da sunan kana kiwo? Ni yanzu a unguwarmu muna da su, shi ya sani. Kullum kuka nake yi, kuma kullum kuka ake mun. Me kukan da ake yi? Ai kiwo irin wannan a cikin gari, ai shine mutane suke cewa kiwon Allah ya isa. Saboda kai ba ruwanka da dabba nan, da safe kullum sai ka sake ta. In ta je da abu da naka da ba naka ba, na waye ma ci za ta yi. Kuma ita dabba ba ta da hankali. In ka bar gidanka a buɗe, shiga za ta yi. Ko an yi girki ko an tukwane haka, za su tuntunkuɗe su, duk abin da suka samu na ci su ɗauka.
Haka ne.
Saboda haka tilas ne wato sai ka ma killace, ka kulle gidanka, in ba haka ba kai running into karo da su.
Haka yake. To mu bar wannan asaba, ba shine maudu'in mu ba, amma dai ina dai ba da example ne da yake mun zancen shi Fattening.
Misali ne.
Kuma shi lokaci zaka ɗauka ka yi shi, ka yi tunanin nawa ka kashe, kuma kana tsammanin nawa za ka samu.
Haka ne.
Wanda kamar yadda kika ce, wai a ce wai ana zancen rago, ana zancen wata wai ita miliyan. Ai miliyan ta zama ba miliyan ba, hajjiya.
Haka ne.
A ce rago za a kawo shi a ce miliyan.
Hada yan kai.
Wannan kuma ai na gadara na isa ne.
To alhamdulillah.